Akwai hurumin wani, amma tilas sai a ba da hujja. To wannan ya sanya ƙalubalen nan mu gayyaci Madi Shehu ya sake shigowa. Alhaji Madi, barka da shigowa. Madalla. Abin da ke akwai, gwamnatin jihar Katsina ta zo ta yi bayani kan matakan da take ɗauka ko kuma ta ɗauka har ya zuwa lokacin da yanzu ta buɗe baki ta ce an ma soke maganar sulhu, yanzu kawai jami'an tsaro su yi aikin su, kowa aka kama za a hukunta shi da makamantansu. Kuma ta yi dogon bayani akan wannan. Baya ga wannan, ta yi bayanin cewa kamata ya yi a tallafa mata, ba a soki lamirinta ba. To in sukan lamiri ne kuma, ya kamata ya kasance an soki lamirin ne da hujja, constructive criticism, kenan yadda za a fahimci cewa eh, ba wai ana yi ne don kiyayya ko don abun nan ba. Irin maganar nan ne ta Malam Bahaushe, gyara kayanka. Kuma yawwa, wa'annan batutuwa musamman kan maganar na farko dai, an asalin jihar Katsina gudunmawa ya kamata ya bayar, ba ya zo shi ya soki lamirin gwamnati ba. Na biyu, babu maganar siyasa cikin harkar tsaro da kuma harkar coronavirus. Sannan na uku, akwai maganar cewa wasu kan zo su yi suka ne saboda ba a yi da su.
Ko wataƙila sun tura mota,
an tashi an basu da
bas da kura ko hayaki.
To Madi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Na tabbata masu sauraron mu yanzu sun zama sun shiga kashi huɗu. Akwai wanda bayan sun ji shiri na satin da ya gabata da kuma gwajin da aka zo aka maida cikin wannan satin, wasu da suka sani wasu ce mun tabbata har ga Allah Mahadi sai ya mai da batun. Akwai kuma wanda suka yi wani irin sani za su ce sun tabbata har ga Allah Mahadi shi ne zai. Akwai wanda suka sani za su ce Mahadi zai yi bakan ko zai magana ba yanzu ba. Wasu kuma ba su san me za su ce ba. Dukkan wannan rassan guda huɗu duk sun yi daidai, duk sun fahimce ni. Saboda haka da ba a ƙalubalance ni cewa in dawo in na isa ba, da lalle zan dawo a ba wannan lokacin ba. Amma Hausawa na cewa da zafi zafi kan bi ƙarfi. Ni inda mutane suna yau shekara 5 gwamna Aminu Bello Masari da an ce a bashi cikakken sunan shi Dallatin Katsina, tsohon kakakin majalisa na majalisar ta kuma right honorable. Shekara 5 yana mulki, ban taɓa magana ba, ban taɓa sa baki ba, ba dan babu abun sa bakin ba, a sai dai ana ba ɗan adam igiya doguwa ya bar da wuyansa. Amma kuma akwai lokacin da yin shiru saɓo ne, ka sa amma Allah in kai shiru, musamman in ba ka damar za ka iya magana lokacin da ake keta haddin ɗan adam, ake kasa ɗan adam, ake zaluntarsa. In kana da halin yin magana a lokacin nan, ba ka da hujjar yin magana. Kuma shi shiru ba tsoro ba ne ba. Wannan lokaci shiru hikima ce wadda Allah ya ba mutane, kyauta ce. Amma yau abin da zan yi, shimfiɗa ta ɗaya ce kawai. Allah ya gitta wani sharadi a kan dukkan al'amurra. Idan mutum ya zo ya ce maka, wani e zan ma kyautar miliyan 100, Allah cewa ya tambaye shi, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ba ni hujjar tun nan cewa lallai ka iya ba ni miliyan 100. In ka zo ka ce wani e yau wani ya kashe wani da wani da wani, sai ka ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Saboda yau gaba ɗaya Wannan ayar ce zan hau doranta. Duk abin zan magana sai na kawo hujja insha Allah. Kuma a yau ɗin nan saƙo nake da shi ga wa'annan mutanen. Abin da
Za ka personalizing kenan mutane ko misalin gwamnati ne?
Magana gwamnati ai ba zan kauce ba ga sharaɗin da aka gita, ba zan kauce ba. Ina da saƙo ga talakawa na jihar Katsina, na birni da na ƙauye, kuma ina da saƙo ga masarauta, hakimai da gaske da masu unguwanni. Ina da saƙo ga malamai da limamai na Katsina kawai. Ina da saƙo ga samari da 'yan mata suna na Katsina. Ina da saƙo ga 'yan siyasa masu yanzu da masu tasowa. Ina da saƙo da 'yan kasuwa, zuwa ga 'yan kasuwa manya-manya da ƙanana-ƙanana. Kuma ina da saƙo akan ma'aikata da 'yan kasuwa da ake amfani da su ana karkata kuɗin gwamnati. Daga ƙarshe saƙona shi ne na mutum 7,831,300, wanda a ƙirƙirar ƙididdiga da aka yi shi ne yawan adadin mutanen da ke garin Katsina, 7,861,000.
Garin Katsina ko jihar?
Jihar Katsina da 300. So daga saƙo ne gaba ɗaya. Na biyu, kafin saƙonni ina da faɗakarwa. Faɗakarwa ita ce jihar Katsina ta aiko da wani wai sunan shi Abdulaziz Mai Turaka ya zo mai
SA Public Enlightenment.
Mai wayar mutane da kawunan su akan harkokin gwamnati. Amma da ya zo, gaskiyar magana bai gaya ma masu saurari sunansa na gaskiya ba. Don ainihin sunansa shi ne Abdulaziz Alheri ɗan Amina Mai Turaka Aljannu. Wannan shi ne ainihin sunansa, kuma ga fassarar wannan sunan. Abdulaziz sunansa na yanka ne, almajiri ne mai bara a makarantar Madrasatul Anami, tana nan ɗaki 9 ƙofar Marusa, gab da gidan Sanata ‘Yan Durma. Kowa ya san gidan Sanata ‘Yan Durma, ya san wannan makaranta allo ce, da ba ta ma da suna kwata-kwata, sai da aka zo yayin ana makarantu rajista sai aka samu suna Madrasatul Anami. Ita wannan islamiyya nan Abdulaziz yake karatun allo, in an tashi karatu ya je mai bara. Shekara 4 zuwa 5 a cikin makarantar nan sai ya kunɗare, sai ya bar islamiyyar nan, sai ya koma gidan wani malami, amma ba malami ba ne ba ne karar duk wanda ya tashi garin Katsina ya san gidan ɗan Amina. Ɗan Amina kuma gidan shi na nan anguwar gidan dawa a Katsina. Kowa ya san shi a matsayin malamin ilmi ko kuma boka. Abdulaziz almajiri sai ban almajiranci sai koma gidan ɗan Amina. Da ya gidan ɗan Amina sai ya koma yana wanke-wanke da share-share kuma ana aikinsa. Yana koyi yi mal'asu wa ganin boka iso. A hankali a hankali a hankali a hankali ya girma ya goge. Har aka initiating ɗin shi girma shi ne na gaban malam ɗan Amina, babu kamar sa aurensa. Kwatsam malam ɗan Amina dama shi ba a bisa ba da komai aljabura wane yake takama da su, sai ya mutu. Yana mutuwa sai Abdulaziz ya koma shi ya gaji turaka aljannun ɗan Amina. To da kowa sai shi da sunan Abdulaziz almajiri ɗan Amina wanda ya gaji turaka aljannu daga wajen ɗan Amina. Shi kanshi ɗan Amina masu saurari a cikin yanzu, shi kanshi ɗan Amina an koya mai bokanci ne a wata unguwa na nan iyatanci a Katsina.
Ya san yana kusa da ƙofar Sauri. Ƙofar Sauri kuma unguwa ta ce, nan ne mahaifata. Saboda kana san wannan tarihi ciki da waje. Shi wannan malamin sunan shi Malam Isuhu mai gidan Aduwa. Shi ma boka ne, malamin ɗibu ne. Saboda ka ɗan Amina almajirin Isuhu mai gidan Aduwa ne, mai gidan Aduwa. Malam Isuhu mai gidan Aduwa boka ne. Shi ya koya ma ɗan Amina bokanci. Ɗan Amina ya koya ma Abdulaziz almajiri bokanci.
Suna ne zo ɗaya.
Eh, ɗan Amina ya mutu, sai Abdulaziz ya koma Abdulaziz almajiri ɗan Amina mai sarauta aljanna. Ya kamata da ya zo ya gaya muku cewa jihar Katsina ta turo shi, amma gaskiyar magana ga sunansa, ga asalinsa, ga matsayinsa. Ya kamata masu yare su san wannan. Na biyu, abin da zai ba mutane mamaki shi ne yanzu duk garin Katsina abubuwan da na bayani a kansu ba da ka yi ba. Yau kuma zan gaya muku cewa ba da ka yi ba, zan tabbatar muku da haka ƙarƙashin qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Amma da gaskiya aiko da boka ɗan ɗibbu ba ilimin boko ba ilimin addini a ce shi zai zo ya wakilci jihar Katsina akan manyan manyan al'amurra, gaskiya cin mutunci ne ga duk wani jami'i ɗan siyasa da ke cikin gwamnati. Cin mutunci ne ga mutanen Katsina gaba ɗaya. Cin mutunci ne ga waɗanda ke riƙe da ƙananan ƙananan da manyan manyan mukamai na siyasa. Kuma wallahi alama ce ta cewa siyasar nan gaba sai dai da Allah ya la hawla wala quwwata illa billah. Daga cikin kalaman da ya nuna ta guda bakwai, ban san yake da su ba, amma ina fata in ya sami shigowa Allah ya ba shi damar ƙarfin hali ya fito ya baje ko ya faɗi me yake nufi. Amma tun da ya kasa kuma kila ba zai iya ba, ya ce wai Masari ba Shekarau ba ne ba. Sau bakwai ne da ta wannan. Lalle kan Masari ba Shekarau ba ne ba. Domin a cikin hirar da shi mai kira ka aljanu almajiri Abdulaziz ne a gidan rediyo na Bishin a Katsina, lokacin da ake yaƙin zaɓe tsakanin ɗan takarar Shema da Masari, shi ya fito ƙiri-ƙiri ya ce ma Masari ba za a zaɓe ka ba don kai ɗan giya ne, mashayin giya ne. A wannan gashi ina da shi a CD ɗina. Lalle in ko kuma har yanzu bai ji inda aka ƙaryata cewa bai yi ba dan ina da shi, sannan bai yi fassara cewa shi ne giya ce ta mulki ba. Saboda haka in dai mai turaka da ya faɗi cewa Aminu Bello Masari mashayin giya ne, lalle bai kama da Shekarau ba. Dan malam Shekarau ba ya shan giya.
Giyar mulki ne ake nufi.
Ba, to ai bai faɗa ba.
A mulki a to ai ba sai ya mutum.
Ai ana iya faɗa sai a ce giyar mulki ta sha shi, amma in ka ce ɗan giya ne, cewa ma ɗan maye ne ɗan giya, ka ga mulki baya ba a maye.
A ana maye.
To shi kenan, amma dai ni dai abin da kaddara in dai shi ya fito baki baki da baki ya ce Aminu Masari ɗan giya, kuma ya zo nan ya ce wai Aminu Masari ba Shekarau ba ne ba, wallahi muna godiya. Lallai Aminu Masari bai kama da Shekarau ba, Shekarau ba mashayi ba ne ba. Shekarau malami ne. Cikin wata hirar ma sai ƙara cewa ya za a yi Katsinawa su ba fulamba ƙuri'a su jagoranci a matsayin gwamna, ai ba gyaran famfo ba ne ba. In da ya kira Aminu Bello Masari fulamba, malam Shekarau mathematician, digiri gare shi na farko a lissafi, na biyu a lissafi, kuma ko da ake ce mai malam kuma mahaddacin Alkur'ani ne. A nan ma ba su yi kama da Masari ba, kuma lallai mun gode ya ankarar da mutane. Na uku, malam Shekarau ya yi gwamna sau biyu a jere. Masari yana cikin ta biyu, sai in ya gama gaba ɗaya za a ce mai shi ma ya taɓa gwamna sau biyu. A nan wurin ma ba sa kamanni. Malam ya yi gwamna sau biyu shekara 8. Aminu Masari, Bello Masari da Sarkin Katsina gwamna mai cikakken iko. Ya yi na farko, yana cikin na biyu, Allah ya kawo mu ƙarshe ya ce ya zama ya yi daidai da Shekaru, amma a dai a ƙarƙashin mulkin gwamna ba daidai suke ba. Na biyar, Lalle ba su yi kama ba, saboda Malam Shekarau sanata ne mai ci yanzu, ba kuma ordinary sanata ba. Shi ne ya fi kowa ƙuri'a a Najeriya a lokacin da aka yi zaɓe. Duk wani sanata da ya ci sanat bai ci ƙuri'a Shekarau ba. Duk wani sanata yana nan rubuce a INEC, yana nan rubuce a Wikipedia. Ƙuri'ar da ya samu ta kawo shi, ita ta kawo gwamnoni uku. Akwai gwamnati da ƙuri'a 270,000 daga malam sai ya samu ƙuri'a 700,000 a matsayin shi na sanata. Ƙuri'a 700,000 sai ta kawo gwamnoni uku masu ci yanzu. In ka haɗa gaba ɗaya ƙuri'ar da ta kawo su mulki kenan, suke jagoranci da jihohi guda uku. Kaga anan ba su kama da Masari ba. Na uku, malam baya jin kunyan maganar shari'a ko ina a duniya. Malam ya ɗabbaka shari'a a garin Kano, ko malam na bin shari'a bakin gurgudu. Ko ana bin shari'a a Katsina, ko ana yin ta ko ba a yin ta, hujjojin da yawan bayar yanzu za su tabbatar da ko ana yin shari'a ko ba a yin shari'a. Ya tambaye ni, ya ce mani ai na ce na ba Aminu Bello Masari kuɗi da suka zo gidana shi da ɗan fuloti, saboda na ya sun san ɗan fuloti dattijo ne, ba zai iya zuwa ya faɗi gaskiyar magana ba. To tunda ba ku san ɗan fuloti ya zo, a gaya ma mai girma Alhaji Aminu Bello Masari Dallatin Katsina, gwamnan jihar Katsina mai cikakken iko, cewa kuɗin nan shi ya turo mani text da lambar shi, ina da text da account number ɗin shi a bankin shi na First Bank. Ita ce hujja, kuma ina da shi a rubuce, ina da shi a bank statement, kuma akwai shi a bank statement ɗin shi. Ko nawa ne wanda za a ƙara aikowa wani karan farauta ya yi kariya, zai iya gaya muku. In bai faɗa ba a wannan ranar, faɗa muku da account number da ran da na sa kuɗi da kuma nawa na sa kuɗi. Magana kuma a ce man wai ko dan ba a biya ni bane ba, na ba da gudunmuwa ba a biya ni ba.
Dama ka zuba jari.
Ban ba da don zuwa roƙo na aka yi, ta fitowa aka zo aka yi mani, bara aka yi mani, koke aka kawo mani cewa idan ban ba da gudunmuwa ba aka bari Ibrahim Shema ya tsaye da ɗan takara ya ci zaɓe, sai an cefar da Katsina. Ni kuma zo a cefar da Katsina ba, ga mahaifiyata, ga ƴan uwana, ƴan uwan mahaifiyata, ƴan uwan mahaifina, ƙannena, yayyena, abokaina, aminena, maƙwabtana, ba zan so a cefar da Katsina ba. Saboda ka da ba da kuɗi na ba da ne gudunmuwa. Kuma wannan kuɗi da na bayar, ai ita ce murya. Yau da ban bayar da kuɗi ba, in baka bayar da kuɗi ba, baka je ku ƙuri'a ba, baka yi ko ɗaya ba, ai baka da hujjar yin magana. Kamar a je ɗaura maka aure ne a cikin masallaci, a faɗi cewa an ɗaura auren nan, amma akan wa'adi za a biya sadaki nan gaba. Kuma aka ce cewa sadakin nan bayan shekara ɗaya za a gama da cikin shekara ɗaya. Shekara ɗaya da ba a biya sadaki ba. Biyu, uku, huɗu, biyar, ka gama ta sha biyu. Abin da ya dace, ko ka biya sadakin nan ko ka ƙara ɗaukar wani wa'adi. Amma da barazana da sharri da zambo ba sa sa wannan masu ke maka da dubu ba biya su sadakin ta. Mu ko biyan sadaki idan mun ba da kuɗi shi ne a yi mutane aiki, ba a ba mu kungila ba. Ba su ma da kungila da za su bani a garin Katsina. Sai kun ji labarin yanzu za ku san cewa irin wannan kungila mu ba irin ta muke yi ba. Sannan an tambaye ni gudunmuwa ya kamata in je in ba da Katsina. Insha Allah shi ne mai zuwa nan gaba. Zan kawo muku sunaye, ina da su yanzu ba lokaci. Zan kawo muku sunayen makarantu guda 66 da ke garin Katsina, dukkan local government na Katsina, dukkan sanatocin su na Katsina, hada garin shi gwamnan Masari, inda cikin shekara 7 ne jagorancin kai kujeru da tebura da kwamfuta da printers da generators da solars daban-daban na fiye da kuɗi biliyan 2. Ina ƙara maimaitawa, ba kuɗin gwamnati ba ne ba. Doka aka yi cewa da MTN da Glo da dukkan wani kamfanin sadarwa da ke Najeriya za su riƙa ba da Wani kaso daga cikin kasan abin da suke samu daga kiraye-kirayen da mutane ke amfani na waya. Wa'annan kuɗin a tara su a raba su a jihohin Najeriya gaba ɗaya, tun da magana ce ta kwamfuta yanzu ICT, a kai ma kowace jiha ICT. Sai da aka shekara 10 da yake ba mu ke kan mulki ba, ba a taɓa kawo abin nan ko sisi ba arewa. Sai labari ya zo mani, mu muka je muka yi jagoranci, muka yi tashi hankali, muka ce wallahi sai an raba duk kowace jiha akwai mai waya. In dai kuɗin nan na buga waya ne, to a ba kowace jiha kasanta. Haka aka yi, mutane daban-daban ake ba, kudu, arewa, haka aka raba, haka muka shigo. Mun ke ba da sunaye, 'yan majalisa su ba da sunaye, sanatoci su ba da sunaye, gwamnan da ke da aiki wanda ya gwamnati ke ba da sunaye, sannan mu kan masu implement ba da sunaye. Makarantu da na ba a garin Katsina zan zo da sunayensu, da sunayen principal ɗinsu, da wurin principal ɗinsu, da takardu da wata hada sai sami na makarantu ne sun ce mun an ci kaya kaza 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 da kamfanin Mahadi. Ina ne maganar cewa gudunmuwa ya kamata a zo a bayar. Wannan ita ce kaɗan daga cikin gudunmuwar. Sannan wasu daga cikin gudunmuwar da za a bayar ba sai mun yi talla ba, musamman gudunmuwa wadda kai saboda Allah. Yanzu zan shiga cikin wani abu. Daga shekara ta 2015 zuwa ta ƙarshen shekarar da ta wuce, abin da aka kashe a cikin asusun aje kuɗi guda biyu
na
gwamnatin jihar Katsina, asusun su akwai a Fidelity Bank, akwai a UBA. Abin da wannan gwamnati ta Masari ta kashe a harkar tsaro, ina maganar security board. Security board kuɗi ne na musamman na maganar harkar tsaro. Abin da ya kashe biliyan 24. Biliyan, ba miliyan ba, biliyan 24 ya kashe. Sai mai saurare ya tambaya, duk an kashe su ne akan harkar tsaro kuma ba tsaro? Sai in ba shi a'a, ya saurara. Kuɗi ne security board a sai majalisa ta sa hannu ta mera shi doka, amma maimakon a kashe su a hanyar tsaro ga yadda ake kashe su.
Amma kafin ka je yadda ake kashe su ko kuma yanayin yadda ake abin nan, mai saurare kada a sha'afa, ana tare da gidan rediyon Freedom muryar jama'a da ke watso shirye-shiryen sa kan mita 92.9 daga nan gida mai namba 5 kan titin Yakubu Gowon, daura da gidan Obasanjo, wato Obasanjo House. To muna cikin wannan shiri ne na Barka da Warhaka tare da Alhaji Madi Shehu. Wannan security vote da kake magana cewa an kashe naira miliyan Eh, miliyan 20,000.
Biliyan. Da huɗu.
Miliyan 24,000 akan harkar tsaro. Gwamnatin nan ta zo ta ce ina ma take da kuɗin da za ta kashe wannan kuɗi. To ina ka samo kai kuɗin da kake lissafin cewa ka kashe?
To su dai kuɗi ba a kashe su sai an ba da, sai gwamna ya ba da umarni. Gwamna kuma baya ba da umarni da baka. Hujjojin da ke hannuna tabbatattu sun tabbatar da cewa ƙarshen watan 5 na shekara ta 2018, 2018, ƙarshen watan 5, akwai takarda da ta a hannuna ta gwamnati wadda gwamna ya ba da umarnin a sakan mai baiwa gwamna shawara a kan harkokin siyasa miliyan 500 daga cikin security board. Me za a yi da ita? Ga abin da aka ci a da ita. Za a amfani da kuɗin nan ne wajen zuwa taron APC convention Abuja. Haka aka rubuta ga ta a takarda. A ba bai ba gwamna shawara akan harkar siyasa ƙarshen watan 5 2018, a ba shi miliyan 500 ya tafi National Convention na APC a Abuja. Tambaya ga mai saurare da kuma gwamnati, yaushe kuɗin security board suka koma kuɗin siyasa na convention?
Haji Madi.
Da ma da za ka haƙura da dama wa aka ba kuɗin.
A'a, da wato abin da yake akwai. Shin security board ɗin nan an ware su ne Ba kawai shirin ko ta kwana ba ne ba na gwamna ya amfani da su ta inda yake
To ai zuwa convention ba ko ta kwana ba ne ba. An ga su da aka sa miki security vote. Security kuma duk jahilcin mutum ya san tsaro ne da kariya. Ba dangantaka tsakanin zuwa convention na APC a ƙarshen watan Mai.
Ba ka ga ba ka wani waɗanda za a ce za a kira su a matsayin contingency a
To tsaya ma ka ji contingency. A takarda cewa aka a ba mai ba gwamna shawara akan harkokin siyasa miliyan 500 je convention a Abuja. Amma bincike sai ya nuna suna ga takardu sun cewa yadda aka ba da umarnin a ba da kuɗin nan. Ai kamata ya ko a da ya ɗauki kuɗin nan cash a ba mai ba gwamna shawara a harkokin siyasa. Ko a ga yadda aka fitar da kuɗin aka tafi convention. Da following day sai aka ba wa'annan mutanen kuɗi. A cikin bankin ajiya account mai lamba
Ba mu buƙatar lamba, ba mu buƙatar abin da.
A ba suna, a ba suna. Account number 4020074835. An baiwa wani gagarumin ɗan siyasa aka zuba ma miliyan 125 daga cikin waɗannan kuɗi. Ɗaya bisa huɗu kenan aka sa a cikin account ɗinsa. A cikin account ɗinsa kuma in ka sake duba za a ga har aka gama convention an fitar da miliyan 70, an fitar da miliyan 50, har aka gama convention aka kuɗi a cikin account ɗin. Kuma daga inda don convention aka ba da su ya kamata su ƙare convention kwana 2 aka ana yi. Sai kuma aka ɗauko wani asusun ajiya da ke bankin Jaiz mai lamba 00010278871, sai aka sa a cikin wani account su mai sunan account ɗin babban kwamishina ne a jihar Katsina a da da kuma yanzu, shi ma sai aka sa miliyan 125. Sai kuma aka sake ɗaukar wata miliyan 25, sai aka je banki na Unity Bank, shi ma akwai sunan mai shi duk account ɗin nan ga sunayen sunan faɗa ke ba ne saboda tarko ne na kafa wani ya zo ya karata sai ya faɗi sunaye. A wannan account na Unity Bank shi ma aka sake sa miliyan 125, ga lamba account ɗin 10028022209, shi ma aka narka ne miliyan 125. Shi kuma da kwamishina ne, yanzu kuma mai ba da shawara ne, yana cikin gwamnati. Sannan na ƙarshe sai aka mata ɗaukar abin da ya rage miliyan 125, sai aka sa cikin shi ma asusu na Zenith Bank, ga lambar shi 10028022209, shi ma sai aka sa mashi miliyan 125. Shi ma yanzu yana cikin gwamnati, da ya yi kwamishina, yanzu kuma yana mai ba da shawara. Tambaya ga mai saurare, kuma tambaya ga gwamnatin jihar Katsina, sannan tambaya ga mutanen jihar Katsina. Waɗannan kuɗi daga cikin security vote da kuma daga cikin security a kayan na Katsina aka cire su. Shin kuɗin zuwa convention na siyasa na APC ya yi daidai da kasafin kuɗin da majalisa ta ce wannan kuɗin na tsaro ne? Ku ba kan ku ansa. Na biyu, akwai wani idan ake lambar Rimi, lambar Rimi kowa ya san da a Katsina. Akwai project da aka yi na ba da wuta ta hanyar amfani da hasken rana. Project ne. Wannan project a lambar Rimi a shekara ta 2015, daga January zuwa Disamba, gwamnatin Shema duk wata sai ta ɗauki mobile police guda 10 sai ta ajiye sunan a yi gadin project. Wannan ya yi daidai, security ne. Sai kuma ta riƙa biyan kowane mobile naira 80,000 da 85 a wata. Kaga su 10, 850,000. Haka aka yi har zuwa 6 ga watan Jun da sai mai handing over abin da yake ba da ake duk wata. Da gwamnatin Dallatin Katsina, gwamnan da cikakken iko, Alhaji Aminu Bello Masari, Right Honorable, da ya hau watan farko cikin da ya ɗauka a July 2017, shi ma sai ci gaba da ba da naira dubu 841. Ba 850 ba ne, ba 880 ba, a sai riƙa ba da duk wata 841,000, mutum 10 na 'yan sanda su raba. Haka yi a July, haka yi a August, in a September sai zama sahabi, sai ya rage kuɗin nan, sai ya maida su 416,000. Ya rage albashin nan na 'yan sanda da kashi 50%. Cikin Oktoba ma sai ya zama sahabi, maimakon 110 sai ya daga, da ana biyan 416 sai kuma 466,000. Kowane ana ba shi 46,000 a wata. Aiko ana zuwa Nuwamba, 17 ga watan Nuwamba, sai aka cire kuɗi daga security board 10,466,000. Aka ce shi ne albashin 'yan sandan mobile guda 10 da ke lambar biyu. Sun tashi daga naira 41,000 zuwa naira miliyan 1.
Miliyan 10.
A'a, miliyan 1 su 10 ne. Ya kowa kuma miliyan 1 ke ansa da dubu ɗari da sittin da ko kwamishinan 'yan sanda ko AIG bai ansa wannan kuɗin a wata a albashi, bari a allowance. Ai da tafiya sai tafiya, cikin watan January 2016 sai mai da kuɗin nan 20,841,000. Mobile ya koma yana an san 2,800,000 kowane wata, ya ta IG albashi, don na san albashin IG bai kai haka ba. Haka aka yi sai watan uku shekara ta 2016, miliyan 20 ake baiwa 'yan sanda guda 10 da ke lambar wuri a matsayin allowance. A watan Mai haka, Alhaji, da tafiya ce tafiya aka ta biyan miliyan 20, miliyan 20. Da aka je watan Oktoba sai aka maida su miliyan 110 ake biyan su kowane wata, 'yan sanda guda 10. Da tafiya ce tafiya sai aka da rana ba aka bai albashinsu miliyan 24 daga miliyan 110. Kai daga ƙarshe da abin da fitira da na bincika wata 2 da ya wuce, wannan 20,800,000 ita aka fara cirewa. Sai na ce da Allah bari dai in je lambar rigar nan, sai da Allah zai faɗakar da ni. Na je lambar rini sai na bincika waɗanda na samu 'yan sanda guda biyu, sai suka ce mani wallahi ba 'yan sanda guda 10, ya fi shekara ɗaya da rabi 'yan sanda guda huɗu ne, biyu su zo yau su yi awa 24, biyu su zo gobe su yi awa 24. Kuma su wallahi tallahi ba su taɓa ganin wa'annan kuɗin ake cewa ana cirewa da sunayensu ba. Sannan in mutum na son ya gane gaskiya al'amarin nan, ina da sunayen 'yan sandan da ke gadi wurin yanzu huɗu, su ma idan an ƙayyata ina da sunayensu da lambar su shiga aikin ɗan sanda. In hali yayi, in aka canje aka ƙaryata, zan faɗi sunayensu da lambobinsu na aiki. Wa'annan kuɗi da ake kashewa, an kashe miliyan 600, aka kashe miliyan mai saye ka saurara, an kashe miliyan 684, 684,336 da naira 600 cikin shekara 4 a kan 'yan sanda 10. Bi ma'ana kowane ɗan sanda ya anshi 14,557,000 da naira 12 a cikin shekara 4. Amma yanzu in aka je aka bincika za a samu mutum guda biyu ne, sai dai idan za a yi gab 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 a je a cire su. Akwai Inspector Usaini, akwai PC Saifullahi, su ke wurin yanzu, yau sun ke duty, gobe kuma ba su ba ne ba. Kuma sun ce billahi la ilaha illa huwa ƙarya ne, tun da ake ba da naira 800 dubu daban da huɗu ba haka ake ba su ba. Bare komo kuma miliyan 20, miliyan 2, bare kuma miliyan 11. Akwai wanda aka ce an ba shi miliyan 11, shi ma daga cikin security board ne. Mutanen Katsina, dan Allah da Annabi, Hankalin ku zai ɗauka cewa ana ba ɗan sanda motor mobile saboda yana gadin wata ma'aikata ta gwamnati, cewa ana ba shi miliyan 2 ko ana ba shi miliyan 1 ko ana ba shi miliyan 11 a wata. In hankali ku ya ɗauka, ni dai nawa bai ɗauka ba. Na uku, daga cikin wani security board ɗin, a cikin shekara ta 2017 da 2018 da 2016, 17, 18, ga abin da aka ce an yi ma limamai, amma an ba su suna Chief Imam na Katsina. Chief Imam na Katsina.
Manyan malamai.
Manyan malamai.
Malaman juma'a ke.
Malaman juma'a nan kuma an riga an san su. Akwai na Izala sun yi Malam Haris, akwai na Shi'a sun yi Malam Yakubu Yahaya, akwai limamin santarar mu da masallacin sarki sun yi shi Malam Neman Ratibi. In dai an ce ba a ce shi na Katsina State ba, sai aka ce Imam na Katsina. Su uku nan cewa aka yi shekara ta 2015 lokacin Ibrahim Shema an ba su kuɗin kayan sawa na shekara-shekara 850,000 salaba su uku. Shekara ta 2017 lokacin mai girma Right Honorable gwamna mai cikakken iko, yayana Alhaji Aminu Bello Masari, shi ma sai ya ƙara maimaitawa ya ƙara ba su naira 850,000. Amma shekara ta 2017, Malam Haru suka saurara da Malam Yakubu Yahaya da Liman Rashidi, an fitar da kuɗi ran 16 ga watan 7 daga bankin ajiya na Security Board da ke Fidelity Bank, an ce an ba ku miliyan 498,125,258. An ba ku miliyan 498 a kafar banki na Fidelity Bank domin an ce don ku sa kayan ku sai kayan sawa. Shi ne rubuce a bautar da aka ɗansa kuɗi. Ban sani ba ko kun sani. In ko kun sani, ina dangantaka tsakanin manya-manyan rigunan ku da rawunan ku da harka ta tsaro? Don daga cikin security ne aka cire kuɗin.
Wa'azi.
Wa'azi aka ba ku.
Eh, suna wa'azi.
Ba wa'azi aka ce ba, sai aka kayan babban riga ne da ƴar ciki da wando da hula da takalma, haka aka rubuta. Kayan sawa kuma ana na shekara shekara. Shekara ta 2018 sai aka ba su miliyan 36, shi ma na kayan sawa, haka yake rubuce. Ran 15 ga watan 5 shekara ta 2018 sai aka ɗauki miliyan 25, sai aka ce gwamna ya ba da umarnin a cire miliyan 25 daga cikin security board a ba ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, amma ta reshen Kaduna, miliyan 25. Ran 19 ga wata, bayan kwana 4 ina jin, aka ce ya kamata a yi balance, sai aka ce a ba ƙungiyar zai ta Izala su kuma 500,000. Wancan miliyan 25, wannan 500,000. Malam, idan ka tara kuɗin nan, an ba malamai kuɗin riga da kuɗin takalma da hula da agogo da rawani, an ba su miliyan 562,175,258. Ya kamata malaman nan in ba a ba su kuɗin nan ba, to kusan cewa daga cikin kuɗin da aka tanada don a kare rayuka da dukiya da mutuncin mutanen Katsina, an ba ku miliyan 562 a rako. Kuma wallahi idan wani ya zo wata rana za a bincike ku. Lokacin da Murtala ya zo mulki, sai da bincike abin da yake shekara 25 da yake a kan suka wuce. Saboda haka wallahi ku tashi ku tabbatar ko kuma ku ƙaryatar. Ya kamata ku rubuta takarda ku ce kuna son a ba ku sunayen malaman da aka ce an ba wannan kuɗin, saboda gaba da gudan muku. Na huɗu, ba abin da ya haɗa waya ta telefon, waya ba abin da ya haɗa ta da harkar tsaro, musamman ranar 5, ranar 7 ga watan 3, 7 ga watan 3, sai aka ce ta shekara 2018, sai aka fitar da kuɗi daga cikin security board, sai aka ce an ce telefon ta miliyan 105. Wa aka ce wa? Sai aka ce a sai ma members na State Security Council su aka cire kuɗin, aka ce an sai masa waya.
Members kuma na State Security Council su 12 ne. In ka ɗauki miliyan 105 da aka sai waya, it means kowane an sai masa waya ta miliyan 10. Don girman Allah, mai saurare, ka kaddara ma waya na dangantaka da harkar tsaro, wata waya ce ta miliyan 10? 2018 waya mafi tsada ita ce ₦600,000, amma an fitar da kuɗi a asusun ajiya na security na jihar Katsina wanda ke UBA, an fitar da kuɗi miliyan 105, an sai mu members na Security Council waya guda 12, don sun 12 ne. Sannan kamar wannan bai isa ba wallahi, sai aka sake cire wasu kuɗi, shi kuma nawa? Miliyan 314. Me aka yi da su? An ce mu ciyamomi na riko na local government sun waya. Idan ka raba miliyan 314 36, za a ga an sai ma kowa waya ta fiye da miliyan 13,300,000, waya kwara ɗaya. Su kuma su nawa ne? Su 36. Bai ƙare mun ba, sai aka ce an sai ma ɗan majalisar jihar Katsina waya ta hannu san miliyan 114. Su kuma su nawa ne? Na bakwai da kiran ko san yawan ɗan majalisar ku. Jama'a, idan kuka tara kuɗin waya da aka sayarwa daga cikin Security Board, an cire miliyan 572,380, an sai waya ta Security Council, caretaker committee da kuma majalisa. Da nan ƙididdiga sai na ga wa'annan kuɗin yadda ake bala'i musu ruwa ga tsane yanzu. Don in kana son kai sana'a yanzu ka yi ta zai da ruwa. Duk inda ka zaga garin Katsina ɗan abalan ruwa ne, babu ruwa. Water board ta yi collapse. Sai na ga da za a ɗauki wa'annan kuɗin miliyan 572 da aka sai wayoyi, da za ta gina borehole guda nawa? Za ta gina borehole 20,000 da za ta gina borehole 1 miliyan, za ta gina borehole 1,634,200. Mu kaddara borehole kowace 350,000 take. Ni ina da kamfanin borehole na sai da ake borehole 350,000. In ka ƙididdiga kuɗin da aka sayo wayoyin nan na tsiraran mutane daga kuɗin security, za ta yi maka borehole 1,634,000. Idan ka raba da yawan local government na Katsina, kowace local government ya samu borehole 45,000. Duk inda aka yi borehole 45,000, da mutane da dabbobi da kwari da tsuntsaye da aljanu da kowa sai masu yawa a jihar Katsina. Maimakon a share mutane hawaye a kan bala'i na rashin ruwa, an je an wayoyi ga tsirarun mutane. Wa'annan mutanen nan gaba ɗaya ba su wuce 80 ba, suna kuma cikin gwamnati, kuma kowannensu ya fi ƙarfin waya. Tunda wayan nan dai ba ɗagawa daga ce masu mai kashe mutane zo wurin ka zo ina neman ka ba. Ba waya bace ta Allah mutum, ba waya bace za ta baka labarin gatan za a kai hari a wani gari. A waya ce kawai ta nishaɗi aka sai aka bayar. In da ba gaji ba, ni ba zan gaji ba. Mai saraka ya ce babu kuɗi a garin Katsina, amma kun ga irin kuɗin da ake kisa a garin Katsina. Sannan idan ka duba ƙarshen watan 5, idan ka duba an ce babu kuɗi. Yes, an ɗauki kuɗi miliyan 684, an ce an biya 'yan sanda guda 10. Idan ka raba nan ma ka ƙara samun wata borehole 45,000, saboda ka ya koma zai ma borehole 90,000 kowace local government. In kowanne sa da kanka ba, ka dawo in kana so wa'annan kuɗin da aka sai wurin da shi, ka san me za su maka? Za su maka teburi da kujera, don yaran suna zaune a ƙasa a Katsina, firamare a ƙasa, sakandare a ƙasa. To wannan kuɗi na sayan wayoyi, inda za ka ba da ayyama tebur da kujera a kan 25,000, kuma na san kuɗin tebur da kujera, ina da makaranta, zai baka tebur da kujera miliyan 22, miliyan 22 tebur da kujera.
Da 800,000 ya isa ba makarantun kaɗan ba, za ka kai Nijar taimako, ka kai mata mai, ka kai ƙwanni, ba inda ba za ka kai ba jihohin nan ka ba su dai sun maka tsana yawa, duka ne ɗaliban garin Katsina. Sai mu ƙara yin gaba. Shi yasa nake ina sako ga sarki. Mai martaba sarki, Allah ya taimaki kujerarka. Ranar 16 ga watan 6 shekara ta 2017, mai girma gwamna ya ba da umarnin cewa a ciro kuɗi daga cikin security board, kuma an ciro, kuma an yi bota, kuma an sa sunan masarautarka cewa an baka miliyan 165, amma me za a yi? An ce za ka je kai patrol na daji. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In dai sarki ya je patrol na daji, wallahi Allah ci Allah ci Allah ci hoto. Yadda gwamnati aka ce ya shiga daji an ɗauko hotonsa yana taka nan yana taka nan, ana yin ƙarshe na cewa sai ya je. Ya kamata mu ga bidiyon ɗin sarki ya je daji Bugu, don cewa aka yi zai je ziyara a daji Bugu ya gano ma irin fa irin ɓannar da ƴan ta'adda ke yi. Har yanzu ba mu ga hoton bidiyo ba, har yanzu ba mu ga hoton kamera ba, amma mai girma sarki mai martaba an anshi kuɗin miliyan 165 da su za ka yi daji Bugu, za ka kai ziyara. Mai martaba, in baka san an anshi kuɗin nan ba, Mahadi na jawo hankalinka, an karɓi kuɗi da sunanka a wannan rana a wannan asusun ajiya na banki. Ina ji wa martaba tsoro, in an san yau ba a san gobe ba. Ana iya farkawa ne wani ya zo bai da kai a matsayin gwamna, ya nemi wata hujja ta cire ka. Da an duba security board voucher aka ga cewa an baka miliyan 165, an ɗauko matakin cire ka don kawai ta bai martaba ranar kaza ga watan kaza ga voucher an baka kuɗi, ba mu breakdown na abin da kai da kuɗin nan. Allah ta miki sarki, idan baka bayar ba wallahi shirka ka za'i. Kuma an anshi kuɗi an baka 14 kuma ga watan 6 shekara ta 2018, an anshi kuɗi, gwamna ya ce a cire kuɗi a baka miliyan 35, kuma an cire su. Amma ne aka ce da ka yi da su, an ce wai ka yi security meeting. Ni da na san sarki memba ne na Security Council, bai da hurumi a doka ya yi security meeting.
A ya kira sauran hakimai da dagatai da sauransu.
A'a, malam, daga cikin security ba ga abin za ka yi ya daidai da security, kuma sai ya yi daidai da ya yi daidai da doka.
Ai ya kira ne don saboda
Shi memba ne na Security Council. Ba wani ba ciki. Amma a ce kuɗi a ce musu kuma ya je ya rufe na security. Ka san ba a ma san ko an ba shi ba. Mai martaba, idan baka san an cire kuɗi ba, ran 14 ga watan 6 shekara ta 2018 an cire miliyan 35 daga cikin asusun gwamnati a ƙarƙashin babi na kuɗin security cewa ka je ka riƙe na security. In baka sani ba, mai martaba, don girman Allah ka bi ka bi ka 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 bi ka bi ka bi ba a san abin nan, saboda gaba nake guje maka. Sannan akwai wata rana mai ban sha'awa, tsakiyar watan 11 shekara ta 2017, wani babban jami'in tsaro ya zo ziyara Katsina ta kwana ɗaya. Bayan ya gama an yi komi, aka rubuta takarda, gwamna ya ba da umarni aka cire miliyan 250 cash ga bauta na abokin nan kenan, aka ce a ba shi hasaki, a ba shi hasaki.
Kuɗin mota ne.
Kuɗin mota ne ko kuɗin jirgi. Wanda ya zo kai wanda ba ka da jirgi, ba ka da jirgi a jihar ka, wanda ya zo jirgi nan jiya zo gare shi ba jirgi ba, in ya taho ya shawo mai ya an so kuɗin kwanan daji, amma ka ɗauki kuɗin talakawan da aka ce kuɗi ne na kare su da dukiyarsu da mutuncinsu, ka ɗauka ka ba wanda ya fi ka albashi, ya fi ka ba da ka kuɗi, ka ba shi miliyan 250 kyauta.
Wato kana ya karrama shi.
Ya yi Allah ga karanci, ya yi karanci wallahi.
Na'am.
Karanci ya yi karanci. Kai idan ka duba duk ana wannan da an ce ba kuɗi. A lokacin da ake wannan kisan gillar, wallahi irin wannan kisan kuɗin da aka yi, an yi guda 118, kuma duk ina da su. Yau sai man taɓa ne saura, ina nan na yi lamo, ina fata a zo a ƙaryata wannan, sannan sai in ƙara fito da wasu. Har sai da aka zo aka ce ana ba zo mutanen Katsina haƙuri, an yi maku ba daidai ba, An karkatar da kuɗin kare dukiyarku da mutuncinku, an yi sharholiya da su, an kashe su bisa ga kuskure. Ku haƙuri, za mu gyara. Da in ba haka ba, ina za ka da hakki da Allah na ma'aikata? Tsakanin Julai 18, watan 7, shekara ta 2018 zuwa watan da ya ƙare shekaran jiya, watan Juni, tsakanin ƙananan hukumomi da jiha ta Katsina, mutum kusan 25,000 ya ritaya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda aka ba ko kwabo na pension ɗinsa. Kuɗin nan sun taru sai kai biliyan 12. A lokacin da ake sema gwamna motoci waɗanda bindiga ba ta hudawa na miliyan 300. A lokacin da ake ɗiba kuɗi ana ba malamai, ana ba ƙungiyoyin addini. A lokacin da ake ɗiba kuɗi a madadin ƙananan ƙananan 'yan sanda, kuɗin da hankalin bai ɗauka. Wai ba a iya biyan mutane hakkin sun bar aiki, sun bauta ma jiha. Sun fiye da 25,000 suna da gwamnati jihar Katsina yanzu biliyan 12. Wannan ba shi kaɗai ba ne bashi. A yau ana bin jihar Katsina biliyan 96 na bashi. Baccin kuɗin da ke ansowa na wata-wata, baccin kuɗin donation da support da tallafi, baccin kuɗin Paris Club Refund. Ana bin jihar Katsina biliyan 96. Ana bin ta pension biliyan 12. Akwai sauran basuka daban-daban, an so biliyan 2, aka ce za a yi hanyoyi wa'anda za su haɗa ƙauyuka da ƙauyuka saboda samun sauƙin sai da kayan amfanin gona. Tun da aka an so kuɗin nan biliyan 2, gwamnati kuma ta ce da miliyan 200 ta ƙara. Tun shekara ta 2016 ba aikin ta ba aikin da aka. An so biliyan 2, an ce za a yi kwalbati saboda a samu gudanar ruwa ya riƙa gudana sosai. Gwamnati ta an so biliyan 2 kuma ta ba da miliyan 200 a counter funding, har yanzu ba abin da aka yi. Wai kuma an ƙi biyan mutane hakkin su, kowa jikin su ya sanyi. Da yawa sun mutu, da yawa na sa da suka mutu sun bar aiki, ba a ba su aiki ba, sun mutu. Iyalin suna nan cikin masifar talauci da yunwa da fatara da kuncin rayuwa. Kowa ya yi shiru, manyan sun yi shiru, sarakai, hakimai da gattai, malamai, an yi shiru, ba a yi kowa maganar pension. Saboda ni kamar da faɗa ne, Katsinawa unfortunately duk an koma magen kurya. Inordinate silence, ba magana. Har abin da aka fi da shi, akwai kunya, akwai kawaici, ba tsoro. Amma daga inda aka samu kunya da kawaici da tsoro, ai wallahi magana ta lalace. Kuma wallahi an ji kunya, kuma wallahi akwai gobe. 'Yan siyasa wa'anda kuka san ana wannan ɓanna, ku farka, ku faɗaka.
Yanzu yana iya duk waɗannan lissafin da ka zo kai, an fidda waɗannan kuɗaɗe, kuma watakila gwamna ya sa hannu bisa kyakkyawan zaton cewa lallai waɗannan abubuwa haka za a aiwatar.
Shi yasa muka ce waɗanda aka faɗi sunayensu da kuɗaɗe, da Allah ku ba a ku rubuta takarda, mai girma mai martaba Sarkin Katsina, kai amfani takarda ka talaka hada sifa cewa labari ya zo maka ranan ga wata, ranan kaza ga watan kaza, mai martaba ya sani zai iya aikowa, zan ba shi cikakken takardu don mu aika haɗa takarda cewa yana neman ba'asi, shi ya san ba a ba shi wani kuɗi ba. In kuma an ba ka wani kuɗi, mai martaba, an ba ka kuɗi ne masu guba, dan ba kuɗin zuwa daji ba ne, kuɗi ne na security board. Ku da aka ce wai aka ba ku nan miliyan rabin rabin biliyan, kuɗi ne na jini na halak, na halal, na halak, na haram aka ɗauka aka ba ku, kuɗi ne na kare dukiyar mutane. Wa'annan ba su ba ne kuɗaɗen. A'a, ina da ƙididdiga da aka kuɗin nan gaba ɗaya biliyan 24. Daga cikin kuɗin nan in akwai abin da ya kama, misali ya zo ya tsare cewa wai ba a ba 'yan ta'adda kuɗi. Akwai ranar wata da kwanan wata da shekara da asusun banki da a cikin rana ɗaya aka cire miliyan 365, aka ce kuɗi ne na sulhu da 'yan daba. Yana na rubuce. In lokaci ya yi, in an samu hali, in an ƙara taɓo ni, wallahi zan dawo da hujjojin da wa'annan wallahi wasan yara ne. Zan zo da hujjar da a rana ɗaya aka cire miliyan 870, wai aka ce an yi ma security gidan gwamnati welfare, 'yan sanda na gidan gwamnati rana ɗaya An cire miliyan 890 an ba su, kuma na san billahi la ilaha illa huwa ƙarya ne, ba 'yan sanda wannan kuɗin ba. In an ba su, a ba mu sunan su da sabis ɗin su da bauta ɗin su, tunda kuma an hana biyan kuɗi a hannu, da akawun number ɗin su inda kuɗin nan suka shiga. Makaho bai san ana ganin shi ba sai an taɓa shi.
To amma akwai magana da Abdulaziz ya Duk wa'annan yanzu ka zo ka gama wa'annan, amma duk wa'annan abubuwa suna gudana a wa'annan tsawon lokuta, ina kake?
Na'am.
Me yasa baka ankarar ba?
Na ɗaya, na ɗaya, ina nan da rai da lafiya.
Don saboda
Gwamnati ce ma da yake shekara 8 yana mulki. Ina nan ina tara hujjoji. Shi kullum Alƙur'ani cewa kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ba zan zo in yi kalamai ba, lokacin yi kalamai akan shi ma hujjoji gare ni suna nan ina da su a jiye. Ban tashi yin magana mai girma Right Honorable Executive Commissioner Wa Executive Governor a afwan babban yayana
Gwamna.
Dallatin.
Dallatin Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, ban tashi magana da shi ba sai da aka yi masa da sai kwai ba na kwaina sai da zakara. Malam, abin da ya faru kenan.
To amma kana da ja akan cewa ya ɗauki dukkan matakan da za a yi na maganin ya ga cewa an sulhunta da wannan 'yan ta'addan, ko baka da?
Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ina buƙatar a bani.
Amma kuma kai da kanka ce an nuna maka ga hoto ana jidali da shi yana shiga dajin ruwa.
Ban ga hoton ba, an dai faɗa ni. Hoton shi na gani guda biyu ina da su inda yake nufin na Security Council, amma ban gan shi a daji ba. Ban iya yan uwa na gan shi ba, wanda ya ce man ya gan shi sai boka malamin ɗibbu, ko kuma an ce a dangin malamai su ce ba sa malami boka ɗan ɗibbu shi ya faɗa. Shi ko a duk tsari na ɗaukar shaida a hukuncin shari'a baya cikin wanda za a ɗauki shaidarsa. Duk wanda ya ma Allah a zarɓaɓi, duk wanda ya shiga rigar Allah, duk wanda ke da mutane sa'a, duk wanda ke mutane surkulle, a shari'a ba a ansa shaidarsa, kuma ba a aika shi shaida, ko shaida aure ba a aika shi, musulunci ya hana. Saboda ka wannan bai qualifying a qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin ba. A nuna mana hoto gwamna ya shiga cikin daji. Hoto ɗaya na gani, astaghfirullah, na ga hoton shi da shi da kwamishinan 'yan sanda da wasu mutane guda biyu da wani ɗan ta'adda da ke da AK-47 da kuma wani yaronsa da yake da AK-47, wai an fito mutum musulhu. Ɗan ta'adda da bindiga ɗarke. Ba ADC kusa da gwamnan mai riƙe da bindiga, ba mai riƙe da bindiga a bayan kwamishinan 'yan sanda, amma ina da shi yanzu yana riƙe da bindiga AK-47, yana gadara, yana jin iska, yana ɗaga kai, wai shi ne sulhu da ɗan ta'adda riƙe da bindiga. Wannan hoto gaskiya na gani ina da shi, amma shi ba ci a matsayin hujja cewa mataki na ɗaukan matakan yin sulhu ba. Amma dai kuɗin Security Board an wulaƙanta su, an ƙasartar da su, an karkatar da su, an kai su a hanyoyin da ba abin da ya haɗa su da tsaro. Yayana, wala ina sa lahira idan ka tashi ka shiga aljanna, amma wallahi ba ka shiga aljanna kana gani ana ɓanna, ko da sanin ka ko ba da sanin ka ba. In baka sani ba, na sauke nauyi, na sauke shi wa na gaya ma. In ka sani ka gyara, in ka sani na ƙara gaya ma ka ƙi gyarawa, to muna fatan Allah ya baka ikon gyarawa. Masu wannan taɓargaza, addu'a ƙarshe ita ce kun ci kuɗin dukiyar gwamnati, ku jira Allah zai muku raddi, saboda Allah ne ya ce wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Al-Fatiha.
Yau sai mu je mu gaito shehu malami ne.
Shi ma to ba ya ci kuɗin riga da babbar riga na kuma.
kuma Ba da kuɗin babbar riga ne dole ya addu'a
To kuma sannan wannan dai, to yanzu tambaya ta ƙarshe.
Sai muna da minti ɗaya, Isa, muna da minti ɗaya, kaka ɗan haka da na da
Duk wa'annan abubuwan Saboda ba a baka kwangila ba, ba a yi da kai, ba a buga maka waya, ba a tuntuɓar ka, baka kuma ka je ka ba da shawara, an ƙi yadda.
Ina nan ina jira, an ce wai dama an sallame. Ina nan ina jira, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. A kawo mana kwangilar kwabo da aka ba da da sunana ko da sunan ɗana ko da sunan matana ko da sunan ma'aikatata ko da sunan kamfanina. In ba a kawo ba, in Allah da shiga ta ta nan gaba, zan ba ku sunayen mutum 90, mata 90. Mai girma gwamna yayana matan shi uku, kowace ya naɗa mata mai ba ta shawara 30 30 a gidan gwamnati. Yanzu mata masu ba matan yayana shawara su uku su 90 ne, kowace ana biyan ta albashi kusan 80,000 a wata. A ina aka samu irin wannan talallabiya? In dai ba a zo aka yi contradiction ina ba, zan zo da suna da wadda suke ba shawara. Ɗaki mutum 30 ko ɗakin kowace mai ɗakin gwamna su 90. Ko shugaban ƙasa bai da wannan masu ba shi shawara. In ka da masu ba da shawarar shugaban ƙasa da ministoci da fama da duka ba su kai 90 ba. Amma an farga a garin Katsina yau, mutanen Katsina kuna ji kuna gani, ana biyan mata 90 albashi da kuɗin ku, ba su aikin fari, ba su aikin baki, illa su ba matan gwamna guda uku guda uku shawara.
Women empowerment.
Women empowerment indeed. A sai musu kekunan ɗinki mana da na saƙa.
To ai shi ne aka ba.
A albashi ne aka ci, ba empowerment ne ba.
What a man can do, a woman can even.
A sai a zan baka. A mun gode wallahi.
To wala gaji.
To mai girma Alhaji Madi Shehu, daga wannan mun ja layi. Kamar yadda na faɗa, duk wanda zai sake shigowa tsakaninka kai da gwamnati sai an ajiye mana kuɗi, kuma in an zo za a yi bayani ne tiryan tiryan da ba da hujjoji ko kuma rusa ba.
Kul hatu burhanakum in kuntum, ni na ga akai daga nan har a yi zaɓe neman alƙawari, wallahi ban shigowa nan wurin sai da wannan shimfiɗin. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da ka ji na wanke abin ba da hujja ba, ka kawo da shi. Alƙawari ne ɗauka. Sannan shigowa, duk shigowa da zan yi, zan ƙara shigowa in ka ga gayyace ni akan wani maudu'i zan biyan kokobo. Yawa, amma idan aka zo in dai akan maganar jihar Katsina ne da kuma akan abin da na faɗa, ko ban faɗa ba aka zo aka ƙarya, kuma ina da abin da na yi contradiction, insha Allah ku zan shigo, kuma duk abin da aka yanka zan biya. Zan neman discount.
To shi kenan. Mai saurare, Alhaji Madi Shehu kenan ya amsa kalubalen da aka yi mai, kuma mun tumfaye insha Allahu, sai dai kuma in wani abu ya bijiro wanda watakila su ma suna da hujjoji akan wa'annan batutuwan da ya shimfiɗa, to a ƙara yi wa mutane bayani. Wato Allah dai ya taimake mu ya kasance wannan ya zamanto sanadi na wanda za a fuskanci alƙibla inda ake ganin an yi tasgaro, a yi ƙoƙari a gyara saboda ne a kukuta daga cikin halin da ake ciki. Inda ake ganin akwai kuskuren fahimta, babu laifi a zo a fahimtar da juna, a fahimci cewa ga yadda al'amarin yake. Amma wannan matsala ce ba jihar Katsina kadai ba, kusan matsala ce da ta shafi Najeriya baki ɗaya. Sai dai mu roƙi Allah, Allah ya sama mana mafita. Mai saurare, a madadin Alhaji Madi Shehu, Abdulsalam Musa Abubakar, Yusuf Abdulaziz, sai Isa Muhammad, ni Abubakar Jidda Usman ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Rabu rahimi, ka yi mana magani, mu ga gaskiya, ka yi mana lamuni, hauka da sharrin zamani, karabil adam dan bibiyar ka tun ba.